Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharranta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alama ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ta siyo kayan jariri kala uku masu kyau. Ta siyo wa Safiya leshi rantsatse saboda ta faɗa wa Yaya Aminu kishiyar Safiya ta haihu kuma ba ta da kuɗin gudunmawa, ba ta da sabon kayan da za ta saka, idan ba ta yi ba zai zama abun magana. Ya turo mata 40,000, ta ɗora 10,000 a kai, kuɗin ya zama 60,000 har na wajen Safiya. A ranar ta kai mata ɗinki, ana gobe suna, ta kawo mata. Safiya ta yi farin ciki sosai, ta faɗa mata baba ma ya turo mata 5,000 ya ce ta bayar gudunmawa. Salma tana gidan har yamma sai da su Yaya Fa'iza suka zo suna tsara girkin da za a yi goben, sannan Salma ta ce ta kai mata ta je ta kai mata kayan barka. Safiya ta ɗauko atamfa ɗaya cikin wanda Salisu ya ba su su ɗinka, ta ɗora a kai kayan yaro kala uku da 5,000 ɗin wajen baba. Ta shiga ta gaishe su, ta miƙa mata, ta ce Amira gashi, Allah ya raya. Ta yi mata godiya ciki-ciki sai da ta fita suka buɗe kayan. Amira ta taɓa baki ta ce ai dama na ga shekaran jiya ya shiga ɗakinta da leda, su ne dai ya bata ta bayar, wataƙil ma sai da ta rage. Sauran suka ce za ta aikata, hadda masu rantsuwa sun san dole sai ta rage. Da daddare da ya shiga ɗakin Amira ta ɗauko kayan ta nuna masa, ta ce Safiya ta kawo kayan barka. So take ya ga iya wanda ta kawo don ya san wanda ta rage ɗin. Da mamaki Salisu ya ce ikon Allah, ita kuwa Safiya ina ta samu kuɗi haka? Kayan sun yi an gode. Amira ta bi shi da kallo sheƙeƙe ta ce haba honi, sai ka ce ban san kai ne ka ba ta ta kawo ba? Ya ce wallahi ban ba ta komai ba bayan atamfar da na ba su ita da yaran don su ma su saka sabo. Ni ban san za ta yi wa jariri kayan barka ba ma sam. Amira ba don ta yarda ba ta ce to ga shi dai ta yi da kuɗinta kenan. Har ɗinkuna kai musu su ma? Ya ce eh. To ba zan yi musu ba Amira? Idan ba ta saka sabo ba ai sai a zage ni. Ke mai haihuwa na miki leshi da atamfa, ita kuma na mata atamfa bai yi ba? Hmm, ya yi. Ta faɗa ranta babu daɗi. Ita so ta yi a ce an ga Safiya da tsohon kaya a cikin tsumma ita da yaranta, kuma har ta yi wa jariri komai yadda za a yarda ba baƙin ciki take yi ba kowa ya zage ta. Sai ta ga akasin haka, ga shi banda yajin daddawa da rigunan yaro kala uku sai atamfa, babu abin da ummanta ta yi. Ta ce ba za a kashe kuɗin nan ba, dole sai an sayi filin nan. Shi ya sa ranta duk a jagule yake. Ranar suna tun safe ake ta aikin abinci kala-kala. Safiya ta shiga cikinsu ta taya su wajen azahar ta zame ta yi wa yaranta wanka, ta saka musu kayansu masu kyau, ita ma ta saka nata wanda ba ta taɓa sakawa ba. Amira ta kalle ta, ta taɓe baki don ta yi zaton ita ce atamfar da Salisu ɗin ya ba ta. Sai da yamma da Amira ta saka leshi, ita ma Safiya ta saka nata wanda ya fi na Amira kyau nesa ba kusa ba. Ta yi kwalliya ta yi kyau sosai, ta ci ɗauri ta fito tana gaisawa da baƙi. Amira da 'yan uwan Salis baƙin ciki kamar ya kashe su. Amira gani ta yi ma kamar tata kwalliyar ta dusashe. Safiya kawai ake kallo. Ta koma ɗaki ta ƙule gado tana jin lallai Salis ya raina mata hankali. Wato ita ma har da leshin ya mata. Ya ce iya atamfa ita ce, ita da shan wuya, ita da haihuwa, ita da shan wuya. Amma an musu komai ɗaya har ma leshi Safiya ya fi kyau. Ga 'ya'yanta ma ashe 'yan kanti ya siya musu masu kyau. An shirya su kamar 'ya'yan masu kuɗi.
A ranta har ta fara jin anya ma kuwa za ta tafi gida wanka? Za ta tafi gida wanka ta bar su tare a gidan nan? Allah ne kaɗai ya san yadda za a yi kafin ta yi 40 ta dawo. Haka aka yi taro aka watse. Safiya tana alwala sallar isha'i ta ji Amira tana waya da Salis tana masifa wai babu kayan miyan da za a dafa naman kai. Ba ta san me Salis ɗin ya ce mata ba. Safiya ta ji tana cewa ai kuwa sai dai a bar shi ya lalace in dai ba za ka nemo kayan miya ba. Safiya ta yi murmushi ta idar da sallah ta fito za ta shiga kicin ta ga naman kan a buɗe wajen murhun da ake ɗora ruwan wanka. Lokacin 'yan uwan Amira duk sun tafi, ita kuma ta shiga wankan kasancewa ba ta yi na yamma ba yau ɗin ma. Safiya ta koma ɗakinta ta ɗauko makullin ɗakinsa don kafin ya fita ya ba ta ya ce idan za a ƙara wani abun na kayan abinci ta bayar. Ta je da sauri ta buɗe ɗakin ta ɗauko naman kan nan ba ta dire shi a ko'ina ba sai tsakiyar katifar Salis ɗin. Ta saka kujera ta ciro ƙaton ragon da ke saƙale don jan sa ma ta yi a ƙasa. Shi ma ta kai shi ta ajiye ta janyo ƙofar sannan ta kai makullin ɗakin Amira ta ajiye a kan kujera ta koma ta zubo abincinta tana ci hankalinta kwance. Salis yana dawowa ya shiga ɗakinsa kawai ya ci karo da wannan lamarin. Ransa ya matuƙar ɓaci ya fito a fusace ya shiga ɗakinta sai cika take tana batsewa ya ce Amira kenan wulaƙancin naki har ya kai haka? Ranta ya ƙara da gunzuma dama a ƙwale take da shi. Ta ce ni kake ce ma ina maka wulaƙanci ba kai ba ko? Ya ce Amira ni kike faɗa wa haka? Saboda raini dan na ce ban san inda zan samu kayan miya da daddare ba shine za ki kai min nama ki ajiye wajen kwanciyata? Ta ji gabanta ya faɗi ta ce ban gane ba. Ya ce za ki gane. Ya fice ta bi bayansa tsaye ta gansa a tsakar gida ya ma rasa mai zai yi. Ta duba inda naman kai yake ba ta gansa ba, ba ta ma damu ba. Ta yi zaton wata ce ta shigar da shi kicin ɗin. Tana shirin ce masa ya shigo mata da ragon ɗaki sai ta ga ba ta gan shi ba. Da mamaki ta ce ni ina suka saka ragon ne? Salis a matuƙar fusace ce wallahi Amira ki shiga hankalinki ki yi taka tsantsan da ni don wulaƙanci ki rasa inda za ki kai rago sai ɗakina kuma yanzu kina son raina mini hankali. Ta zaro ido da mamaki ta ce ɗakinka kuma? Tun kafin ta ƙarasa shiga ɗakin ta ga robar naman kai da na rago kwance a katifa. Gabanta ya faɗi ta ce wallahi ba ni ba ce kuma 'yan uwana ma babu mai yin wannan aikin wallahi. Sai dai ko haɗin faɗa ne. Ta ƙarasa tana kallon ɗakin Safiya. Safiya ya ƙwalla mata kira ta fito ta ce ka dawo ashe sannu? Ya ce waye ya ajiye nama a ɗakina? Ta ce ni kuma me hurumina da nama da zan sani? Ya ce amma dai ke na bar wa makulli. Ta ce ka bar min makulli amma da suka karɓa suka ƙara shinkafa ba su dawo min da shi ba. Amira ba ta sani ba ko an ƙara shinkafar don haka ta yi shiru. Ta shiga ɗakinta ta fito da su ta kai ragon ɗakinta. Naman ma ta kai kicin. Ya ce ku fito min da makullina. Safiya ta ce ni kam baya ɗakina. Amira tana shiga ɗaki ta gan shi a kan kujera ta ɗauko ta bashi sannan ta kunna gas ta ɗora naman kan. Safiya tana shiga ɗaki ya bi ta ya ce Safiya wa ya baki kuɗi kika sayi leshi kika siya wa yaranki kaya? Ta ce yaya Aminu ne. Ya ce to ki faɗa masa daga yau kar ya sake mini haka. Babu ruwansa da harkar gidana. Abin da Allah ya hore mini na kawo miki dole shi za ki saka. Idan kin fi ƙarfin gidan nan Safiya ki fita ki yi rayuwar da kike so. Aminu ya ci gaba da ciyar da ke yana yi miki sutura da na kasa miki. Da mamaki ta ce kenan kana nufin ɗan uwana ba shi da 'yancin kyautata mini saboda mijina baya so? Za ka raba hanta da jini ne? Ya ce ni ban isa na raba ku ba amma sutura ban amince ya ƙara miki ba. Wacce na kawo ita za ki saka. Ashe atamfar da na baki mayar mini da ita kika yi tun da kin kai wa matata a matsayin kayan barka.
To ɗauko ɗayar ita ma ki bani abata. Tsam ta tashi ta ɗauko ta ajiye masa, ya juya zai fita. Ta ce masa, mu ɗan dawo baya mana, da ka ce na fita daga gidan nan na je wurin Yaya Aminu ya ci da ni, me kake nufi? Don wannan magana ce mai harshen damo. Ya ce ni babu abin da nake nufi, na dai faɗa miki ne kawai ki kiyaye. Su Hajiya sai faɗa suke mini. Na fifita ki a kan mai jego da shan ita da shan wahalar haihuwa. Sun kasa gane ba ni ne miki ba. To gaskiya ba zan lamunta ba sai shi ma da biyu ya miki yana ganin yanzu ya fi ni arziki. To idan babu dama sai ki koma gidan nasa. Ai dama can mai arziki ya so ki aura, kuma shi ma zan masa gargaɗi. Ta ce to zan tafi tun yau, ina ga zai fi ko? Ya ce ba za ki kiyaye ba ɗin ba kenan? Ta ce zan dai tafi saboda gudun sake faruwa hakan. Ya ce ai ban ce ki tafi ba, ki kula dai. Ya fice daga gidan. Sam baya shakkar ya tunkari Yaya Aminu. Don Aminu babansa ne a rashin mutunci. Idan ya kawo masa raini tsaf za su dambace. Ballantana dama har yanzu ba son Salis ɗin yake ba. Ta jima tana shawara ta tafi ko ta zauna kafin ta yanke gara ta tafin kawai. A wannan karon ta je ta ɗan daɗe ko zai gane tana da amfani. Haɗa akwati ta yi, yara har sun fara bacci. Ta tashe su suka fito, ashe yana ƙofar gida. Tana fitowa ya zo ya tare ƙofar gidan ya ce ina za ki je? Ta ce inda ka ce na je mana. Ya ɓata rai ya ce koma. Ta ce zan tafi ɗin zai fi. Ya ce ki koma. Ta ce wallahi sai na tafi. Ya ce to ba ni ‘ya'yana ‘ya'yana. Ta saki hannun Kausar da ke jikin nata. Ta ce ga su dama ba da su na zo ba. Na'ima ta fara kuka. Ta riƙo ta tana umma zan bi ki. Safiya ta bugi hannunta ta yi tafiyarta. Shi kuma ya daka wa yaran tsawa ya haɗa kansu suka shige cikin gida. Tsawar da ya musu ce ta mai da kukan nasu ciki. A tsakar gida suka tsaya. Baƙin ciki abin da Safiya ta yi masa ya ji shi sosai. Safiya ta canza gaba ɗaya, ta koyi wani taurin kai da kafiya cikin ruwan sanyi. Babu ragowar ko me ya ce mata tunda ya ce kar ta tafi. Ai bai kamata ta tafi ɗin ba. Amira da bata san me yake faruwa ba ta fito daga kicin ta shiga ɗaki ta ga ya biyo ta da yara. Ya ce ku zazzauna a nan mana. Suka zauna a daddare saboda ba su saba shiga ɗakin nata ba. Amira a ƙule take da shi, don haka ta yi banza da shi tana jira ya faɗi dalilin kawo mata su da kawo masa su ya jera su. Shi ma ya san fushi take da shi ga kuma naman alfarma ya taso babu zato. Ya ɗan sassauta murya ya ce ina Sauban ɗin? Ta ce bacci yake. Ya ce amma na ce ki daina barin shi shi kaɗai, ki dinga goya shi. Ta faɗa ta ce kenan a bayana zai dawwama da me zan ji ko yanzu ba daga kicin nake ba. Ga gajiyar zirga-zirga da na yi, ga ta suna, ga gajiyar haihuwa. Ka ce wani kar na kwantar da shi. Ta juya tana ɓata rai sosai. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce wannan ke ta shafa. Ni dai ki daina barin shi shi kaɗai. Ta harari yaran ta ce waɗannan kuma fa? Ya ce Na'ima ce fa da Kausar, ba ki gane su ba ne? Ta ce na san su mana, ai ina nufin me suka shigo yi? Ya ce ke ma ai uwarsu ce, don sun shigo ɗakin ki har kya tambaya? Ba ta kula shi ba ya ce ajiyarsu na kawo miki. Kamar ya ajiyarsu? Sai ka ce wasu kaya, ina uwar tasu? Ta katse masa maganar da ya kwaso duk da ransa ya ɓaci amma ya daure ya ci gaba. Ta je gida ne, na ce kar ta tafi da su, to za su zauna a wajenki. Za su zauna a wajenki ne kafin ta dawo. Tabɗijan ta faɗa ba tare da ta shirya ba. To ita ko sakin Safiya yayi ba farin ciki za ta yi ba ne kawai saboda ta bar mata gida za su baje ita da yaran da za ta haifa, amma ba zai taɓa yiwuwa ta riƙe mata 'ya'ya ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu. Mun gode.